Shugabancin ƙasar Afghanistan a Taliban ya faɗa da babban murya cewa ƙasar bata amince da kowane irin aiki ko kuma dawowa da karɓa wani sansani da iko da ƙasar Amurka ke yunƙurin yi a ƙasar ta Afghanistan ba. Gwamnatin ƙasar ta Afghanistan ta Taliban a babban birnin ƙasar wato Kabul ta yi watsi da muradin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana na buƙatar dawo da sansanin sojojinsa a ƙasar, inda suka ayyana cewa ba su amince da ba da ƙasarsu ko da inci ɗaya ga sojojin ƙasa ko kuma ƙasar ta Amurka a hukumance ba. Wannan kiran na fitowa daga Fasihuddin Fitrat, shugaban ma'aikatar tsaro a gwamnatin ƙasar Taliban da ke Afghanistan, ya ayyana cewa wani ɓangare na mutane na son sake karɓe iko da babban barikin soji na Bagram, sai dai gwamnatin Taliban da ke aiki a babban birnin na Kabul bata amince da ƙara ba da dama ga wata ƙasa domin ta shigo da ayyukan soji a ƙasar ta Afghanistan ba. Ba su amince mu ba da ko da taƙi ɗaya na mallakin ƙasarmu ga wasu ƙasashe na waje ba. Muna mai sanarwa da babban murya, ƙasar Afghanistan bata amince da wannan yunkuri ba, ba mu amince ta kowane ɓangare domin ba da ƙasarmu ga wasu ba, ba mu amince da dawowar wannan sansani zuwa cikin ƙasarmu ba. To sai dai a ɓangaren shugaba Trump ya wallafa a shafinsa na social media X inda ya furta cewa akwai wani mummunan abu da ka iya faruwa matuƙar gwamnatin ta Taliban bata amince da dawowar babban sansanin sojin ƙasar ta Amurka a cikin babban birnin na Kabul ba, wato Bagram Air Base, inda ya ayyana cewa wannan sansani ya kasance mallakin ƙasar Amurka ne wanda ta yi yaƙi tsakaninta da Afghanistan na ta'addanci tsawon shekaru 20, kuma yanzu sun fice ne a cikin shekarar 2021. Saboda haka ya zama wajibi ya amince da dawowar sojojin ƙasar ta Amurka nan ba da daɗewa ba. Trump ya bayyana cewa a halin yanzu gwamnatinsa na tattaunawa da gwamnatin Taliban a Afghanistan domin yiwuwar dawo da sojojin ƙasar Amurka cikin sansanin nan ba da daɗewa ba. Sai dai ya ƙi ayyana cewa ko rashin amincewar na Taliban za ta sanya Amurka ta amfani da ƙarfin soji domin sake ƙwace sansanin daga hannun gwamnatin ƙasar Taliban. Sansanin Bagram na ƙasar Amurka, wanda aka gina tun a shekarun 1950 a lokacin tarayyar Soviet, ya kasance tamkar wani ƙaramin gari ne lokacin da ƙasar Amurka ke iko da shi, inda yake cike da manyan shaguna irin su manyan shagunan sayar da abubuwan ciye-ciye da kayayyakin shaye-shaye kamar irin su Burger King tare da Queen Dairy. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam irin su Human Rights Watch tare kuma da Amnesty International sun jima suna zargin ƙasar Amurka akan tauye haƙƙin ɗan adam a lokacin da ta share tana yaƙi da ta'addanci a lokacin a babban sansanin, inda aka ayyana ta tsare dubun dubatar al'umma tare da ƙin gabatar da su a gaban doka tare da gana musu azaba domin tatsar bayanai. Tun bayan janyewar ƙasar Amurka a shekarar 2021 'yan makonni, gwamnatin ta Taliban a ƙasar Afghanistan ta sake ƙwace iko da sansanin baki ɗayansa. Sansanin da ƙasar Amurka ta ayyana shi a matsayin wani al'amari mai matuƙar muhimmanci ga dakarun sojojinta, kasancewa gurin tafiyar awa ɗaya ce kacal daga babban birnin ƙasar China inda take sana'anta makaman nukiliya. Sannan gurin yana da kusanci matuƙa da wasu daga cikin manya-manyan ƙasashe a yankin ƙasar ta Asiya, inda ƙasar Amurka ke ayyana cewa sansanin zai kasance mata wani babban abin amfani gurin tatsar dukiyar ƙasar ta Afghanistan cikin sauƙi.